A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi alullah. Bal naqzifu bil haqqi ala al batil fayadmaguhu fa iza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sadaqallahu al aliyyul azim. Yau muna ɗauke ne da raddi zuwa ga ɗaya daga cikin manyan malaman salafiya daga nan garin Bauchi, wadda ake kira da Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum, sakamakon maganganun da ya yi bayan samun ɗaya daga cikin ɗan uwansu ɗan izala da wasu misalai da ya buga lokacin da ya tashi yana so ya yi inkarin cewa an haifi manzo da kaciya kuma an haifi manzo da kwalli, sai ya nuna cewa in dai wannan ne, ai tumakai ma ana haifansu da kwalli, sannan ana haifan 'ya'yan arna da kaciya, kamar yadda za mu sake danna shi ku sake ji.
Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani, 'ya'yan tumakai ma ana haifar su da kwalli. Wallahi ka tambayi likitoci unguwar ma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga 'ya'yan arna ma ana haifar su da wannan.
To a ƙoƙarin shi Malam Ahmad Tijjani Guruntum na ba da kariya ga maganganun Abubakar Lawal Triumph, sai ya fito yana ta rantsuwa, yana nuna cewa wai wallahi Malam Lawal ya kasa mu mara masa baya, har ma ya ƙara da cewa ai Malam Lawal waɗannan sifofi ba jingina ma annabi yake yi ba, waɗannan sifofi korewa yake yi ga annabi, kamar yadda za mu danna shi ku ji ya faɗa da bakinsa.
Wallahi Malam Lawan, wallahi Malam Lawan ya kasa mu mara mishi akan son zuciya. Wallahi ya kasa wai mu goyi bayansa akan abin da son zuciya ne. Wallahi bai taka kara ya karya ba mu abu. Addinin mu ya fi mana komai, annabin mu ya fi mana komai. Amma dai iya abin da muka faɗan nan fahimtar mu kenan. Waɗannan sifofi da kuke cewa ya yi bacal a kansu, in ma ya yi bacal ɗin, to ya raba su ne da annabi, bai jingina su da annabi ba. Amma inda ya yarda sifar annabi ne ko hularsa ne ya soka, to da hukunci ya tabbata a kansa. Yanzu in ana so a hukunta shi, a tabbatar mishi haihuwa da kaciya yana da alaka da annabi, haihuwa da tozali sifa ce ta annabi, to shi kenan sai a kama shi a hukunta shi. Amma in dai kun yadda ya kore ne, to tun da ya kore, ko me ya faɗa ma ai bai shafi annabi ba, tun da ya ɓamɓare abun a cikin manzon Allah.
To amsar da za mu ba da Malam Ahmad Tijjani Guruntum a nan shine, shin baka saurari muƙabalar da aka yi da Malam Abdul Jabbar ba ne? Amsa shine wala Allah ka saurara. Shin baka ji ana tuhumarsa da ya buɗe littafi ya nuna kalmar bunsuru ba ne? Ka san wannan. Shin kalmar bunsurun tabbatar ma annabi yake yi ko korewa? Amsa shine korewa yake yi. Cewa yake yi, ta yaya za a ce annabi a cikin sa'a ɗaya ya sadu da dukkanin matansa, sun mai da annabi sai ka ce bunsuru? Ba cewa ya yi annabi bunsuru ba ne, shi ma korewa yake yi, amma duk da yana korewa sai kuka ce ya nuna kalmar. To shi ma wannan bai wuce in ya zo a ce nuna kalmar 'ya'yan arna da kalmar tinkiya ba. Idan kuma aka masa haka kuka ce ba a yi adalci ba, to da wani dalili kuke ganin abin da aka yi wa Malam Abdul Jabbar adalci ne? Irin adalcin da kuke ganin an yi wa Malam Abdul Jabbar ne fa muke kira a yi ma ɗan uwanku irin wannan. Amma da nauba ta zo kansa sai kuka fito kwanku da kwarkwatanku kuna ba shi kariya. Allah sarki, daɗi na da gobe ranar zuwa. Na taɓa faɗa a cikin ɗaya daga cikin tashoshi na sada zumunta na Facebook cewa su gode ma Allah Da ya zamo Malam Abdul Jabbar yana raye, wato sharrinsu da makircinsu da ƙaryansu ba ta kai ga an kashe shi ba. Saboda haka yanzu su ma bai wuce a kama su a kulle su kamar yadda aka kulle shi ba. Amma wallahi da sun yarda jininsa ya zuba, wallahi su ma nasu sai ya zuba. Domin in dai kawai wasu mutane su yi gungu ne su je su ce ma gwamnati wane ya zagi annabi, don haka a ɗauki mataki a kai. Yadda suka yi wa Malam Abdul Jabbar su ma za a musu, kuma ga nasun ta zo. Aƙalla in ka kalli maganganun da Lawal yake yi, ka san babu mutunta annabi. Akwai su'ul adabi akan janibin annabi da yake yi, kuma ba yau ba ba jiya ba, ya jima yana yi. To amma maimakon ku ɗauki annabin, sai kuka ajiye annabin, sai kuka ɗauki wa? Kuka ɗauki ɗan uwanku Abubakar Lawal Triumph. Wannan ba ƙaramin son zuciya ba ne. Za mu ci gaba da raddodi a zamamin da za su zo nan gaba bisa maganganun da wannan malami ya yi. Walil kalami tatimma, mu haɗu a kashi na gaba don ci gaba.
Sai da duk molanka ne ba, babu hadisi ba aya. Kuma wannan bai rage wa annabi daraja da komai ba. Jahilcin su ne yasa suka ɗauka cewa sai an faɗi wannan ne aka yi ba annabi. In kana da imani, ko babu wata mu'ujiza ƙwaya ɗaya da annabi ya zo da ita, kai ka san annabi manzon Allah ne, babu wanda ya kai shi daraja a wajen Allah. Kalma ɗaya da Allah ya gaya masa a Qur'ani ta fi ƙarfin wata ƙarya da za ka yi masa. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ta ƙare. Muhammadun Rasulullah, an gama. Ba wani yabo da kai kai ka kamo wannan kalmar, wallahi an gama da kai. Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli wallahi. Ka tambayi likitoci, unguwar ma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama? Ai shi karama abin da ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi yake zama karama. Amma abin da ake wa kowa bai zama da karama ba, bai zama karama ba. Yanzu ɗaukarsa da Allah ya kai shi sama, wannan akwai wanda aka yi wa wannan, shine karama. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Wannan kam ko Ibrahim ba a yi wannan ba, ko Musa ba a yi wannan ba, ko Isa ba, duk ba a yi musu ba. Amma wallahi na rantse maka da Allah, ka je ka tambayi unguwar zomomi masu karɓar haihuwa a asibiti, shin ana haifar yara maza da takurarriyar al'aura? Ba shi ake cewa kaciya ba? Wannan ba zai zama karama ba. Ana haifar yaro kaga idansa kamar ya sa kwalli, halitta ce, wasu suna da irin wannan, kaga ko bai sa kwalli ba zai ga idansa yana yin kamar me, kamar da kwalli. Halitta ce, Allah yana yin ta ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Ballantana duk nasosi sun karyata wannan maganar. Abdullahi dan Abbas ya ce da kaciya, an gane ko, da kabakin suna da yanka, duk kakan manzo Allah ne masa Abdul Muttalib ranar 7 ga haihuwarsa. Idan mu yan izala mun faɗi wannan, ka ce mu makiyan annabi ne, mun rage wa annabi daraja. Abdullahi dan Abbas ma makiyinsa ne ya faɗi wannan? Kai da ka ce kai masoyinsa ne, ka kakkago wannan karerai, ina ka gani a littafi? A ina ka rubuta? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Da haka dai ya ɗan uwa masu albarka, mu sani cewa Allah Allah ne, duk wanda ba shi ba bawa ne a gare shi. Sai dai Allah ya ɗaga darajar bayi, bayi darajar su ba ɗaya bace, amma duk ɗaukakar darajar da Allah ya wa bawa bai zama Allah ba, bai zama Allah ba. Kuma da wanda ya bawa annabi sifar Allah da wanda ya bawa gunki duk ɗaya suke, duk sunansu ne mushrikai. Allah baya ɗaga kafa akan shirka ko da annabi ka yi ta. Inda wanda ya bauta wa gunki shine mushriki, banda wanda ya bauta wa annabi, to da kiristoci ba su shirka ba, da yahudu ba a ce da su mushrikai ba. Amma kiristoci suka bauta wa annabi Isa, Allah ya kira su mushrikai. Yahudu suka ce annabi Uzairu dan Allah ne, Allah ya ce da su mushrikai.
To haka wanda ya hau dala ya bauta wa Barbushe ko Tsumburbura duk ɗaya ne. Wanda ya ɗauki sifar Allah ya ba manzon Allah mushriki ne. Mushriki ne. Wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida. Ba umarci bayi ba sai da
To, sarki zaki.
Na'am.
Wawa, watakila duka al'umma sun saurari, ga waɗanda ba su san ya faɗi waɗannan kalmomi ba yanzu sun ji, ga waɗanda suke tunanin ya ko bai faɗa ba sun saurara da kunnuwansu sun ji. To dai abin da muke faɗa shine ya bijirar da zantuka hakika wallahi Allah ya sani, Allah ya shaida. Lawal Triumph, ni ban taɓa mai da hankali ma akan me yake yi a wajen karantarwa ba, saboda har ga Allah kwata-kwata ni ba na jin wasu abubuwa ma da nake karuwa da shi ko zan saurare shi ma in ji ina karuwa da su. Gaskiyar magana kawai kenan. Amma wannan sababin manzon Allah ne, saboda ana batun manzon Allah ne shi ya sa har hankula suka dawo kai, shine kawai gaskiyar magana. In ba haka ba, ko da a ɗauko hadisin ma da kake ce kana cewa ba hadisai, wai ba hadisai a kai, ai ba haka ya kamata ma ka faɗa ba. Alal kalli ka ce eh akwai hadisi amma bai inganta ba. Amma cewa ma ba hadisi, wannan shi kansa kuskure ne. Ya kuma za ka koma kuma ka ce kuma ba su tabbata ba? To kenan akwai su amma ba su tabbata ba. To amma kuma ka ce ba hadisi. Kai, irin wannan abu Allah ya sauwaka. Kuma wai kai, ba zan ce wani abu ba, amma dai abun mamaki ne ƙwarai da gaske.
Kai shi kawai.
Idan kuma a babin ilimi ko za ka tauna akan mas'alar hadisin, dole ka yi tauna a babin ilimi akan hadisin. Kana fita daga ilimi, malamai sun san ka fita. Lokacin da zaka zo ka tauna kan wannan hadisin, ya kamata ka ɗauko abin da malaman hadisin suka faɗa. Alal akalli ka ɗora shi a babin saɓani. Akwai waɗanda mafi yawa da suke ganin hadisin bai inganta ba, ko da ke an samu kaɗan waɗanda suna ganin hadisin ya inganta, irin su al-Imam al-Maqdisi suna ganin hadisin ma ya inganta, irin su Ibn al-Jawzi ko da a wurin su hadisin bai inganta ba, suna tabbatar da kuma cewa manzon Allah an haife shi da wannan yanayi da. Saboda haka akwai malamai rututu a duniya wanda sun tafi akan wannan. Sannan idan ka komo kuma da waɗannan hadisan kuma suke kafa hujja da su, saboda hadisi a babin cewa hadisi da'ifi, ana kafa hujja da hadisi da'ifi a babin alfada'il, akan abin da ya shafi falala ana kafa hujja da hadisi da'ifi. Sannan idan aka koma ɓangaren at-targhib wa tarhib, kwaɗaitarwa da tsawatarwa ko tsoratarwa, ana amfani da hadisi da'ifi. Idan ka koma a ɓangaren sira, ana amfani da hadisi da'ifi. Saboda haka abin da nake so dan uwa ka fahimta, wannan koda ma za a ce wannan babin ilimi ake taunawa, wallahi baka ba da amanan ilimi aka yi ba. Don amanan ilimi ita ce in zaka tauna matsalar sai ka kawo yadda malamai suka yi batu a kai, ba kawai zaka faɗi ɓangare guda ɗaya saboda son zuciya ka tafi a kai, duniya ta ɗauka cewa ba wanda ma suka saba a kai ba. Wannan ita ce abu na farko kenan, balle kuma ma ba akan wannan layin ma muke batu a kai ba. Don wannan ba shi ne abun da ya ɗaga wa duniya hankali ba, ba shi ya sa duniya hankalinsu ya dawo kai ba. Abun da ya sa hankalin duniya ya dawo kai, kana ambaton manzon Allah, ka kawo siyakin manzon Allah cikin zantukanka, kawai sai gashi ka bijiro da tumakai, ka bijiro da ‘ya'yan arna. Wannan shine abun da ya ɗaga wa musulmi hankali. To saboda haka lalle yana da kyau al'umma su fahimci wannan. Da farko dai Lawal Triumph, Allah ya san ka yi haƙuri, kusan ni a wajena ma layin ba layin ka ba ne ma wannan. Batun wai kai kawo ilmul hadis ka ce za ka yi batu a kai ka tattauna matsala akan hadisi, ni a wuri na a fahimta ta, a iya gwargwadon abin da na fahimta kan matsalar, ba layin ka ba ne ma kwata-kwata. Saboda haka ma ina ganin shi yasa kake furta waɗannan zantuka akan hakan. In kuma ka ce ba haka ba, kana ganin kowa da kowa ya tafi akan cewa bai yadda a malamai bai yadda da wannan sifofin da aka jingina wa manzon Allah ba, to ka yadda kai din ma a zauna da kai, ka yadda a zauna da kai kawai ka ce gashi ka mika kanka, ba sai an koma an zagaya a wani wajen ba.
Ka yadda ko a shafin Sarki Zaki nan kawai ka zo kana ɗakin ka kana zaune a tattauna mas'alar bisa ilimi, ba wanda zai takura ka a wajen, ba wanda zai matsa maka a wajen. Ka zo mu tattauna akan wannan mas'alar, mu tattauna akan wannan kadiya, tun daga cewa hadisan da ifai ma duk na baka ƙofa, sannan kuma da batun malamai da suka yi akan aiki da hadisi da ifi, akwai wannan ko babu, sannan a ina ake amfani da hadisi da ifi, akwai waɗannan zantuka ko babu. Shin ka karanta batun da al-Imam Nawawi a inda yake nuna cewa ma hadisai da ifai muttaf kusan abu ne wanda ijma'i ne wajen aiki da hadisi da ifi akan al-fada'il? Kana da waɗannan zantuka wanda irin su al-Imam Nawawi suke faɗa? So ya kamata alal akalli ka yadda a zauna da kai a yi tattauna ilimin, in kai kana gani ba saɓani ma a kai, har da kake ƙoƙari ka yi jazma. So saboda haka da Allah abun da nake so da kai Lawal Triumph, dan Allah, dan Allah ku dinga takaita kawai da ma abun da kuka sani. Ku dinga takaita kawai da abun da kuka sani. Wallahi abun kunya ne lokacin da ɗalibin ilimi ya saurare ka ya ji kana irin waɗannan zantuka. Abun kunya ne. Ya kamata ka zamo alal aƙalli wanda idan za ka yi batu akan matsalar ka karanci dukkan maganganun malamai a kai. Alal aƙalli ko da ba duka ba dai alal aƙalli ka ɗan faɗaɗa. Amma wallahi duk wanda yake ɗalibin ilimi yadda kake wannan ta'arifi kake wannan bayani na hadisi, farko ma cewa kake wai babu hadisi, wai babu hadisi. Haba da Allah, wai ɗalibi kana ɗalibin ilimi kana irin wannan. So saboda haka to ba wannan ma point na cewa hadisi ya inganta ko bai inganta ba, duk ba wannan muke batu ba. Kawai waɗannan kalamai da ka bijirar da su duk duniya ba wanda zai iya tabbatar da su, babu wanda zai iya kare ka akan wannan. Wallahi iyaka kawai ko ka janye, in ko baka janye ba to muna jiran ka ka kawo duk inda littattafan da ka je ka ga waɗannan maganganun, fito mana da littattafan. Wannan kawai ko yanzu a duniya ma kai ko ba a zauna da kai ba, mu abin da muke so ka yi kawai shine ka ɗaga littafi sai ka karanto wannan jumlar da ka karanto ta a inda kake cewa tumakai ma suna da wannan, ‘ya'yan arna ma suna da wannan, sai mu ji ga littafi da ka karanta, sai mu ji ko da magabaci ɗaya ya bi irin wannan hanyar da ka biyo, sai mu yadda kawai ko da ba ma zauna da kai ba, in kai haka shi kenan sai mu fahimci cewa kana da magabata a kai. Saboda haka waɗannan abubuwa kawai son rai ne, son zuciya ne. Mu je na gaba, Sarki Zaki.
Duk abin da za mu yi, mu yi da wannan a zuciyarmu cewa nan Kano ce, mu Kanawa ne, an san mu a duniya da irin shuhurar da muka yi a kan kare da girmama matsayin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar mu gaza akan wannan, ba za mu yi rauni ba akan wannan, a ciki ko wajen gwamnati. Abubuwa da suka faru na baya da irin siyasa da ta shiga cikin abubuwa, abu ne a bayyana kowa ya ji. Kuma wanda suke faruwa wannan kwanakin sai suke ƙara haske akan abin da ya faru. Saboda haka muke kira ga al'umma wannan jiha tamu mai albarka, mu tsaya kyam, mu zage dantse, mu yi da gaske, mu tabbata duk abin da zai kawo rudani da rashin zaman lafiya a wannan jiha tamu, mu bar shi a kai labari.
Na'am.
To, wannan shine mataimakin gwamnan jihar Kano. Watakila Sarki Zaki kuna tare da ni.
Sosai, sosai.
Na'am.
Eh, muna tare da kai. Mataimakin.
Shine ya halarci wani maulidi na Bazalla. Kaga lokacin da ya halarci maulidi, to a cikin sauraron sa wajen gabatar da maulidi watakila ya ji abin da shi Bazalla ya faɗa, musamman game da abubuwan da suka faru a baya tun daga irinsu yanzu na faruwa. To shine sai yake ba da shawarwari Da abun da yake gani akan abun da ya shafi lamarin manzon Allah a matsayinsa na masoyin manzon Allah, tunda ya je maulidin manzon Allah. To wannan abu ya ɗagawa waɗanda suke ƙin maulidin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ɗaga musu hankali. Kuma abun da zai sa abun ya ɗaga musu hankali, na farko ya je abun da ba sa so. Ya je maulidin Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan na biyu, ya faɗi a yi adalci, tunda abun da nake fahimta irin wa'ancan abubuwa da suka faru a baya, to ga kuma abun yana faruwa, ya kamata a sama wa waɗannan abubuwa mafita. Iya idan ka dunkula zantukarsa, abun da yake nufi kenan. To amma sai gashi sun je sun yi taro wa'inda ba su da yawa, sai suna barazana wa ita gwamnatin Kano akan cewa kamar su suke fada ƙuri'a, saboda haka ma ba za su zaɓe ta ba in dai har ta ci gaba da irin wannan. Ma'ana tunda mataimakin gwamna ya furta irin waɗannan zantuka, to in kuwa haka za a ci gaba, to su saurari zaɓe mai zuwa. Don haka suna da population, suna da yawa, za su dunkule su kada ita wannan gwamnatin. To da farko, kafin in tafi akan wani abu, yana da kyau in dawo in ba wa gwamnan Kano shawari da mataimakinsa da ita gwamnatin Kano gaba ɗaya. Gwamnan Kano, da farko shawarin da nake baka, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi jihar Kano da Najeriya da duniya baki ɗaya.
Sosai, shine gaba.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi dukkan taron sunan gaba ɗaya, duk jama'ar su Annabi ya fita.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka dogara da Allah, ka yi tawassuli da manzon Allah, ka ga ikon Allah akan gwamnatinka. Kar ka dogara da wata ƙungiya. Wannan ita ce shawari na farko da nake so gwamnan Kano da mataimakinsa su fahimta, kada wannan magana ta rudar da su. Sannan magana ta biyu, idan batun population ake, al'umma masoya manzan Allah a jihar Kano sun ninka waɗanda ba su goyon bayan maulidi, ba su goyon bayan masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a jihar Kano. Waɗannan ɗin sun ninka waɗannan ya fi takwas a cikin 10. Su waɗannan kashi biyu ne, waɗannan kashi takwas ne. Abinda nake so gwamnan Kano da mataimakinsa su fahimta, masoya manzan Allah Masu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a jihar Kano sun ninka waɗanda suke kore batun maulidin manzan Allah ninki ninkin da alal akalli zaka ce a 10 su masoya manzan Allah masu maulidi suna da kashi 8, waɗannan suna da kashi 2.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka abin da nake kira ga gwamnan Kano ya fahimta, hatta a cikin waɗanda suke 'yan izala da waɗanda suke 'yan salafiya, daga cikinsu akwai waɗanda suka ce abin da Lawal Triumph ya faɗa kuskure ne. Don haka wannan yana tabbatar da idan ka samu masoyin manzan Allah ta fiskar maulidin manzan Allah wanda yake maka maulidi.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله الكرام ومن والاهم من الصحابة والتابعين بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يوم Muhammadawa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Martani akan taron manema labarai wanda wata ƙungiya mai suna Coalition of Ahlus Sunna ta gabatar. Matsayar mu akan hukuncin da aka yi wa Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara da kuma kiran da wata ƙungiya Ahlus Sunna ta yi. Mu ɗaliban Mujammau Ashabul Kahfi war Raqimi muna so mu bayyana wa al'umma da manema labarai matsayar mu akan sanarwar da aka fitar ranar 29 ga watan Satumba shekara ta 2025 daga wata ƙungiya da take kiran kanta Coalition of Ahlus Sunna a nan jihar Kano. Tarihin al'amarin: fiye da shekara 30 Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara ya sadaukar da rayuwarsa wajen kare da ɗaukaka martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma duk wani ƙage ƙirƙira da fahimtar Da ba daidai ba. Ya yi magana akan wasu ruwayoyi da ake kira hadisan Annabi sallallahu alaihi sallama, waɗanda duk da ingancin isnadinsu suka kaskantar da darajar Annabi sallallahu alaihi sallama, kuma suka ci karo da abin da yake ya tabbata a haƙƙin shugaba na kyawawan ɗabi'unsa da kuma wasu daga cikin ayoyin Alƙur'ani. Maimakon a yi masa muhawara da kafa hujja, wasu ƙungiyoyi, musamman Wahabiyawa, Salafiyawa, suka nemi taimako na siyasa domin su toshe bakinsa ya zama ya daina magana. Tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, saboda adawar siyasa da ke tsakaninsa da Sheikh Abdul Jabbar, wanda a shekara ta 2019 ya goyi bayan ɗan takarar Kwankwasiya na wannan lokaci, Alhaji Abba Kabiru Yusuf, ya yi amfani da ikon gwamnati domin tsananta masa. Gwamnatin Ganduje da ta gaza samar da hujja mai karbuwa a wajen jama'a, sai ta yi masa ƙage da cewa ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zargi wanda Sheikh ya musanta haka gaba ɗaya, ya tabbatar da cewa ya kuɓuta daga wannan zargi, kuma ya saba da aikinsa na tsawon shekaru wanda ya gada a gurin mahaifinsa, wanda ya taso a kansa na kare martabar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Muƙabalar da aka shirya don tozarta Sheikh aka shirya ta kawai. A shekara ta 2021 gwamnatin Ganduje ta shirya abin da ta kira muƙabala, wanda wasu ma suna kiran abin muƙabalar wasan kwaikwayo, ba tare da tsari ba, babu ƙa'idoji, babu gaskiya a ciki. An zaɓi mutane huɗu da aka sani da adawa da Sheikh Abdul Jabbar a matsayin abokan muƙabala. Sannan aka sanya Farfesa Salisu Shehu, wanda shi ma yana daga cikin Wahabiyawa Salafawa, a matsayin alƙalin muƙabala. Waɗannan mutane su ne kamar haka. Na farko shine Mas'ud Mas'ud Hotoro, wanda ɗalibin Sheikh ne amma daga baya ya koma abokin gaba, wanda ya fito a wannan lokacin yana wakiltar ɓangaren Sheikh Kariballa, wanda yake shugaban Qadiriyya, wanda kowa ya san alaƙar Kariballa da Sheikh Abdul Jabbar yadda take. Mutum na biyu Kabiru Abdulhamid, wanda shine ɓangaren Wahabiyya. Mutum na uku shine Abubakar Madatai, wanda shine ɓangaren Tijjaniya, wanda shi ma tsohon ɗalibin malam ne amma kuma daga baya ya zama abokin gaba. Mutum na huɗu Dr. Rabi'u Umar Rijiyar Lemo, wanda shi ma kowa ya san aƙidarsa, ba Wahabiyya ne ba Salafi. Mutum na biyar Profesa Salisu Shehu, wanda shine a matsayin alƙalin wannan muƙabala, wanda shi ma ɗan Wahabiya ne, kowa ya sani. To kaga tun daga nan zaka ga ba a taki gaskiya a cikin wannan shiri da aka yi ba na wannan muƙabala. Wannan ba muƙabala ba ce, maƙarƙashiya ce kamar yadda aka tsara. Sai suka fito da hukuncin cewa Sheikh ya yi laifi, kuma suka nemi a gurfanar da shi. Mun fahimci cewa cika wa magautan Sheikh Abdul Jabbar burinsu Ganduje yayi na kama Sheikh da ɗaure shi dan a hana shi magana, ya zama an kulle shi, wanda dama shine burinsu a koda yaushe. San zuci aka gabatar a kotun shari'a. An kai shari'a Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara gaban babbar kotun shari'a ta Kofar Kudu ƙarƙashin alƙali Ibrahim Sarki Yola, wanda aka sani da adawa da Sheikh. Sheikh ya nemi alƙalin ya cire kansa daga wannan shari'ar saboda son zuciya, amma ya ƙi. Daga baya wani lauya da alƙalin ya naɗa ya shaida a gaban manema labarai cewa alƙalin na karɓar umarni ya kai tsaye daga wani abokin gabar Sheikh. Duk da wannan zargi mai tsanani, alƙalin bai musa ba, bai kuma kare kansa daga wannan tuhumar da aka yi masa ba ko wannan zargi da aka yi masa. Ya ci gaba, bai kuma bincika batun ba. Sai dai a shekara ta 2022 kawai katsam sai muka ji ya yanke hukuncin rataya ga Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara. Wannan tsari cike yake da gazawa, cike yake da siyasa da rashin adalci, kamar yadda hakan yake a bayyane ga dukkan wanda ya kalli abin da idan basira kuma ya adalci. Bambanci a batun Sheikh Lawan Triumph. A halin yanzu a shekara ta 2025 an samu koke-koke akan Sheikh Abubakar Lawan Shu'aibu, wanda aka fi sani da Lawan Triumph, wanda ya saba yin maganganu na rashin ladabi ga annabin rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin hudubobinsa da karatukansa. Gwamnatin Kano kawai ta kafa kwamiti domin a gayyace shi ya kare kansa. Ta kafa kwamiti don a gayyato shi ya kare kansa. Amma Sheikh Abdul Jabbar, wanda ya sadaukar da rayuwarsa wajen kare Annabi sallallahu alaihi wasallama, yau ya shafa shekara 4 a tsare ƙarƙashin hukuncin da bai dace ba. Ya zo a ƙa'ida ta equity cewa ya fi zama adalci a saki mutane 99 da ake zargi da aikata laifi amma ba a tabbatar da laifin ba. To a sake su mutane 99 shi ya fi akan a yanke wa mutum ɗaya hukunci akan kuskure, kamar yadda yake a wannan sashin nasu na wannan dokar. Jama'a suna da gaskiya wajen cewa da suke ta faɗa a yanzu, kamar yadda muke gani mutane suna ta faɗa suna cewa idan Tirayam za a gayyace shi ne kawai ba tare da hukunta shi ba, to lallai a saki Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara nan da nan ba tare da ƙara ɓata wani lokaci ba, domin adalci bai kamata ya zama mai fuska biyu ba. Wannan yayi ba a aikata shi adalcin a kansa ba, kuma wannan ya zama shi ma yayi a ƙyale shi, kaga wannan bai zama daidai ba. Maganar mataimakin gwamna a ranar 28 ga Satumba na wannan shekara, shekara ta 2025, a bikin maulidi da aka yi a makarantar Turasul Islam da ke Goron Dutse ƙarƙashin jagorancin Shekul Hadis Muftil Qadiriya Sheikh Bazalla Sheikh Muhammad Nasir Kabara, mataimakin gwamna ya samu halartar wannan taro bisa wakiltar gwamnan jihar Kano, kamar yadda ya ambata da kansa cewa gwamna ne ya wakilto shi ya zo ya wakilce shi a gurin. Ya yi jawabi mai tarihi inda ya bayyana cewa a cikin jawabansa yanzu an fahimci cewa kamawa da gurfanarwa da hukunci da ɗaurin da aka yi wa Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara siyasa ce ta haifar da haka. Wanda wannan batu da ya yi, muna jinjina wa mataimakin gwamna bisa wannan gaskiya da ya furta ta, wanda haka ake so musulmi ya zama. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu idlu huwa aqrabu littaqwa. Haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Muna jinjina wa mataimakin gwamna bisa wannan gaskiya da jarumtaka da amana da ya nuna a bainar jama'a. Wannan magana ta farfado da fata a zukatan mutane da yawa game da adalci da kuma kare martabar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ake tsammanin tabbatar da shi. Martanin Coalition of Ahlus Sunna. Abin takaici, jim kaɗan bayan wannan jarumtar magana da ta fito daga mataimakin gwamnan jihar Kano, wannan ƙungiya ta kira taron manema labarai a rana ta 29 ga watan Satumba shekara ta 2025 domin musanta maganar mataimakin gwamna, yin kira ga gwamnati kada ta saki Sheikh Abdul Jabbar da zaluncin da aka yi masa, duk da zaluncin da aka yi masa, da kuma kare Sheikh Lawan Tirayam da cewa bai kamata a gurfanar da shi ba. Wannan batu da suka yi, wannan aiki da suka yi, ya sake bayyana mugun nufi, san zuciya da rashin gaskiya da irin waɗannan ƙungiyoyi ke nunawa, duk da suna kiran kansu da suna wai Ahlus Sunna. Matsayarmu, mun sake jaddada cewa shari'ar Sheikh Abdul Jabbar da hukuncin da aka yi masa cike suke da siyasa, san zuciya da rashin adalci. Muna yaba wa mataimakin gwamna, gwamnan jihar Kano, bisa gaskiya da jarumtaka wajen bayyana abin da ya dace kuma a lokacin da ya dace. Muna kira wa gwamnatin jihar Kano ta yi abin da ya dace ta hanyar sakin Sheikh Abdul Jabbar nan take da gyara wannan mummunan kuskure da aka yi a baya. Muna yin Allah wadai, kuma muna yin Allah wadai da ɓangaranci da adalci da aka raba biyu da muke gani yana bayyana. In dai Tirayam ake karewa, amma Sheikh Abdul Jabbar ake zalunta. Tunda abin ya bayyana a fili cewa sun goyi bayan wanda ƙararrama shi bai Musa yayi ba, yana tabbatar da abubuwan ne. Shi kuma Malam Abdul Jabbar kowa ya san kore waɗannan lafazan yake yi, wanda kuma ma'anonin wannan hadisan da yake korewa abin da suke bayarwa kenan, kowa ya sani. Sai dai kawai san zuciya ta hana mutum ya zama ya makance idanuwansa saboda wata rigima da take tsakaninsa da shi ko wani saɓani, wanda kuma dama Allah ya ce mana wala yajrimannakum shan'anu qaumin, shine ma'anar wannan ayar. Kada adawa da ke tsakaninka da wani mutum na bambancin aƙida ko bambancin mazhaba ya zama ya sa ka ƙi masa adalci. Allah ya ce idlu hu aqrabu littaqwa. A ƙarshe muna kira ga dukkan 'yan Najeriya masu gaskiya da malamai da musulmi baki ɗaya da masu kare haƙƙin ɗan adam da su tsaya tare da gaskiya. Shari'a Sheikh Abdul Jabbar ba ta shafi mutum ɗaya ba ne kawai, tana shafar ingancin addinin mu ne, darajar manzon mu sallallahu alaihi wasallama da amincin tsarin shari'a a ƙasar mu. Saboda haka saka ido su tabbatar an yi adalci. Ba cewa muke kawai a alfarma ba, ba ma neman wannan alfarma ce kawai a ce a saki malam kawai. A'a, a tabbatar da gaskiyarsa, a tabbatar da cewa wannan abin da aka yi masa kaga masa aka yi, ta inda aka hauta nan ake sauka. A bar wannan shari'a ta yi gaba inda ya kamata a je a warware duk ƙarairayin da aka yi, a tabbatar da mai gaskiya gaskiyarsa, a tabbatar da mai ƙarya ƙaryarsa. Saboda haka ita ma gwamnati wannan shine abin da yake kanta, shine nauyin da ke kanta. Ba wai ta yi alfarma ta saki wani malami ake cewa ba, a'a, ta tsaya ta bibi wannan kes ɗin.
Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Saboda haka a matsayin su na shugabanni su bibi wannan kisan, su tabbatar an yi adalci. Wanda yake yayi ba daidai ba a hukunta shi, wanda kuma yake kage aka masa a tabbatar da kage aka masa, a wanke shi, wanda dama wankake ne a gurin Allah da dukkan musulmai. Saboda haka wannan shine fatan da muke wa wannan gwamnati mai albarka, da ta tsaya ta duba wannan lamari, ta yi abin da ya dace. Muna fatan Allah ya tabbatar mana da gaskiya, kuma Allah ya dafa mana, ya biya dukkanin bukatunmu. Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu na wannan cin mutunci da ake ta yi na taɓa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da tabbatar da munanan hadisai a haƙƙinsa sallallahu alaihi wasallama. Allah ya mana maganin wannan fitintunu saboda alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.